Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya da Allah da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na littafin Ahlari. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya inda malam yake cewa wato wal hasadu wal bughdu, shine haramun ne mutum ya hasada, sannan haramun ne mutum ya ƙi mutum, mutum ya nuna ƙiyayyansa ga mutane, wannan abun haramun ne. Darasinmu na yau za mu ɗaura daga inda malam yake cewa ru'yatul fadli alal ghairi, shine mutum ya dinga fifita kansa akan wasu. Mutum kawai ya zauna ya kalli kansa, ya ji da kansa, har ma yake sai dinga yin tunanin kamar ya fi wasu daga cikin halittun Allah. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Da dai kada kuna tsarkake kawukanku, shi Allah shine mafi sanin wane ne wanda yake da takawa. Na'am, wane ne wanda yake da takawa? Yahudawa da Nasara da suka yabi kansu, sai Allah ya zarge su. Wa qalatil yahudu laysat wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wai suka ce wai mu ne wato masoya Allah, kuma mu ƴaƴa ne na Allah, sannan kuma mu masoya ne na Allah. Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaq. Lalle fa ku ba komai ba ne, ku mutane daga cikin mutane da Allah ya halitta. Dan haka haramun ne mutum ya yabi kansa, ya mai da kansa kamar wani abu. Amma kuma akwai abin da ba a hana ba, shine mutum ya zauna shi da kansa ya dinga ambata a kansa ni'imar da Allah ya masa. Domin annabi yake ce at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun, mutum ya dinga yin tunani akan ni'ima da Allah ya yi mishi sai ya gode Allah. Wannan ba komai ba ne. Allah yake cewa wala in shakartum la azidannakum. Kun ga haramun ne mutum ya dinga fifita kansa akan wasu. Na'am, haramun ne. Wayannan ɗabi'un gabaki ɗaya malam yana ba mu tarbiyya kyakkyawa domin mu bi su, sannan kuma mu gyara rayuwarmu da su. Sannan walhamzu, haka nan alhamzu, wallamzu, haka nan allamz. Malamai suka ce alhamzu shine mutum ya dinga yin zunɗe, wallamzu shine mutum ya dinga yin yaface. Da Allah Maɗaukaki yake cewa wailul likulli humazatin lumaza. Lallai fa akwai wani tanadi na azaba na musamman ga dukkanin wanda yake yin hamzu da kuma allamzu, dukkanin masu yin zunɗe, masu yin yaface, lallai fa akwai azaba da Allah ya tanada musu. Mecece alhamzu wallamzu? Malamai suka ce alhamzu wallamzu ita ce wato in ka ga mutum yana wucewa ko kana yin maganan mutum, a madadin ka nuna mutum da wato yatsa ka ce wane, sai kake nuna shi da baki, ba don komai ba saboda raini kawai, kana ganin kamar matsayinsa bai taka karya karya ba. A darasin da ya gabata mun yi magana game da wato matsayi na bawa. Muka ce sau da dama za a ga bawa, za a yi mishi ganin kamar ba komai ba, amma kuma matsayinsa a wajen Allah da za a faɗa maka za ka yi mamaki. Don haka mutum da ya ka gan shi na tafiya a doron ƙasa amma baka san matsayinsa ba. Allah ya ce lallai fa yayi tanadin azaba ga dukkanin masu yin zunɗe da kuma yaface. Yaface ita ce ka dinga taɓa mutum ƙasa ƙasa, ka ji ka ji, ka gan shi ka gan shi, da dai makamantan su. Waɗannan abubuwan gabaki ɗaya haramun ne. An gane ko? Sai mu yi ƙoƙari mu dinga bin dokoki da kuma wa'azi da malam yake mana domin mu gudu tare sannan kuma mu tsira tare. A wani ayan ma Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaum, ya ko inda kuka yi imani da dai kada sashin ku suke yi wa sashi wato raini. Asa wala nisa'u min nisa'in asa an yakunna khayran minhum. نعم، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم. Wanda ka raina shi mai yiwa ya fi ka alkhairi, kai baka sani ba. Na'am, mata haka nan kada su raina sashin su mata, mai yiwa kin raina shi, kin raina ta, ita ta fi ki ɗaukaka da kuma alkhairi a wajen Allah, duk ba a sani. Shi yasa musulunci da ya haɗa mu shi ya fi ƙarfi fiye da wato ka ga mutum ka raina shi. Mu sani cewa musulunci ne ya haɗa mu, don haka duk wani abin da ya alakanci haka sai mu yi ƙoƙari mu kare kanmu, sannan kuma mu daina aikatawa. Sai malam yake cewa yahrimu alaihi zina, haka nan haramu ne a gare sa shi baligi ko baliga, azzina shine aikata wato alfasha ta zina. Wan nazar ila al-ajnabiyya, haka nan kallo ya zuwa ga matan da take wato manisanciya a gare ka. Duk matan da kake da daman aurenta, to ka tsaya kai ta zira mata ido, wannan abun haramun ne. Idan aka ce al'ajnabiyya, ita ce wacce take ba muharramar ka ba, to wayannan abubuwan gaba ɗaya haramun ne. Wa talazzu bi kalami, haka nan ka dinga jin daɗin zancenta, wannan abun Duk mutum ya guje su, ya daina aikatawa, saboda Musulunci ya haramta masa. Hakanan wa akulu amwalin nasi, hakanan cin dukiyar mutane bi ghairi tibil nafs, ba tare da son zuciyar mai shi ba. Haka kawai ka dinga yin amfani da dukiyar mutum ba tare da ka sanar da shi cewa za ka ɗauki abu kaza ka yi amfani da shi ba, shi ma haramun ne. An gane ko? Wal akalu bishafa, hakanan ci dan ceto. Kana da daman kai belin na mutum, kana da daman ka wuce wa mutum gaba ya kubuta daga matsala da ya fada, sai ka ce kai sai an biya ka za ka yi wannan abun nan. To ka sani wannan kuɗin nan da za a biya ka, da baka karɓa ba, ka taimaka bawan Allah shi yafi. Saboda Annabi yake cewa duk mutumin da ya yaye wa bawa bakin ciki a nan gidan duniya, to Allah zai yaye masa bakin cikin da yake faruwa ga mutane a gobe kiyama. Kun ga, mu tsaya mu yi abubuwan mu domin Allah, don Allah kaɗai shi ke ba da lada, ba ma buƙatar ladan mu a wajen wani in ba Allah ba. Shine malam yake ce au biddini, ko kuma mutum ya mayar da addini, ko kuma wato mutum ya mayar da addininsa shine hanyar samunsa, wani abu haramun ne. Ka ce kawai kai zaka ci da addini, wannan abun haramun ne. Ba laifi bane dan ka karantu ka dinga karantarwa ana biyan ka, wannan ba matsala bane. Amma a ce ka mayar da hanyar addini shine hanyar samun ka, wannan abun duka sai mu yi ƙoƙari mu guje su. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure.